Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga mu ɗauke da sabon labari wanda muke fata zai nishaɗantar da ku sannan ya faɗakar da ku. ‘Yan uwana ne wanda Billy S. Fari ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da zan karanta muku. Ta fara rubuta labarin kamar haka. Wata 'yar kyakkyawar yarinya ce mai yanayi da ƙirar mutanen Japanese, wankan tarwaɗa ce da ba za ta wuce 'yar kimanin shekara 14 da haihuwa ba. Ita na hango zaune akan matattakar da za ta sada ka da babban falon gidansu da ke nan ƙasa. Ta buga uban tagumi, hawaye na zubar mata a idanunta biyu, in banda tunani da kukan baƙin ciki ba abin da take yi. Billy ta jiyo muryar yayanta Mahmud yana kiranta. Kyakkyawan saurayi ne ɗan kimanin shekara 27 da ke tafe daga bayanta yana kiran sunanta cike da shauƙin da ke nuna tsantsar ƙauna. Shaƙuwar da ke tsakaninsa da ita, tsananin ƙunci da baƙin ciki da suka tarar mata a zuciya sa ta kasa amsa kiran yayan nata da take matuƙar ƙauna. Mahmud ya kasance shi ne babban ɗa a cikin family ɗin Alhaji Bashir Mai Furniture. Yana da ƙanne guda biyar, uku mata biyu maza. Batul, Bilkisu, Basma, Bilal da kuma Bassam. A hankali ya ƙaraso wajen tare da dafa shoulder ɗinta, fuskarsa cike da damuwar yanayin da ya ganta a ciki ya ce, "Sister, me yake faruwa ne da ke? Kika zo nan kina kuka, ko wani abun ne aka yi miki? Faɗa min, don ku ‘'yan uwana ne, ba na son abin da zai taɓa min ku." Kallonsa Bilkisu ta yi tare da kallon gefe da gefe, ta ga babu kowa, turo leɓenta ta yi na ƙasa tana neman sake fashe masa da wani sabon kukan. Da sauri Mahmud ya sa yatsansa a kan leɓɓanta. "Ba na son kukan nan sister, faɗa min waye taɓa min ki," ya ƙarashe magana yana mai goge mata hawayen da ke neman gurbin zama a fuskarta. "Yaya, don Allah ka faɗa min wani laifi na yi wa Small Mom da ta tsane ni. Ko in ce ta tsane mu a rayuwarta. Please yaya, faɗa min me yasa take yi min haka?" Ke Bili, ba dai ɗan nawa ne kika zaunar kina faɗa masa cewa na tsane ku ba, saboda iya makirci har kina fitar da wasu ƙwalla tsabar munafurci ko? Fitowarta kenan daga bedroom riƙe da hannun Bilal, ta turo ƙeyarsa tare da hankaɗa shi har sai da ya faɗi ƙasa tana faɗin haka. Da sauri Mahmud ya ƙaraso wajen ya ɗauke Bilal da ke ƙasa yana kuka ya rungume sa a jikinsa, ransa a ɓace yana kallon mahaifiyar tasa kamar zai yi kuka. Bilkisu na ganin haka ta ruga a guje wajen mahaifiyarta don ta sanar mata. "Haba mom, fi sabilillahi me haka kika yi? Yanzu ɗan wannan yaron me ya miki da kike neman saukar masa da ɓacin rai shi ma?" Mahmud ya ƙarashe maganar haɗe da kallon Bilal da yi lamo a jikinsa yana shashsheƙar kuka cike da masifa. Small Mom take cewa, "Banda iskancin yaron nan, ta ya za a ya je har ƙuryar ɗakina ya watsar min da kayan da ke kan madubina? Gashi duk sun farfashe don tsabar ƙeta da muguntar da aka koya mishi shi ma. Yanzu mom, Bilal ɗin da ya iyakarsa shekara 3 ya san wata ƙeta da mugunta?" Kallon Bassam da ke gefen Small Mom yana dariya yayi tare da ɗauke sa da mari. Ya ce, "Stupid boy, dariya ma kake yi min don ubanka? Wallahi mom, yanzu haka wannan shaiɗanin yaron ne ya miki ɓarnar, kika yi zaton Bilal ne." Kai Mahmud, bana son sharri da yarfe. Bassam ɗin ne zai fasa min kaya? In banda kana shashasha, ta za ka yi wa ɗan uwanka sharri ka so bare kuma ka fifita shi a kansa? A'a mom, su ma fa ‘'yan uwana ne, don me ba zan so su ba? Idan har kin ce sharri na yi wa Bassam da ke da shekara 5 ba zai iya yi maki ɓarna ba. Ta ya za ki ce Bilal ne ya yi mom? Don Allah mom, ki daina yin irin waɗannan abubuwan, ba na so. Bilkisu da Bilal ‘yan uwana ne, ko kaɗan ba na farin ciki da abin da zai cutar da su. Yana rufe baki sai ga Ummi ta fito tare da Bilkisu fiye da ita. Murmushin ƙarfin hali ta yi wa Mahmud ba tare da ta kalli inda mom ɗinsa take tsaye ba ta karɓi Bilal. Cike da takaicin abin da mom ta yi wa Mahmud ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri." Bai ƙarasa ba wa Ummi haƙuri ba ya ji ƙarar Bilkisu da ke gefenta. Juyawar da zai yi kenan ya hango Batul riƙe da gashin kanta. Bili na ja mata tana faɗin, "Munafuka, me na zuwa ki wani kirawo Ummi sai ka ce kashe su aka yi? Wallahi mom, yarinyar nan ta ji baƙin hali. Yanzu haka ma ita ta tura sai ya fasa miki kwalaben turare da kan mirror ɗinki. Ni kan ban sanya aka yi waɗannan mutanen suka zamo jinin mu ba. Na tsane su mom, don ni kan ba 'yan uwana ba ne ba." A fusace Mahmud ya yo kanta, "Batul, dama baki da hankali? Jinin namu kike cewa haka? To idan ke ba 'yan uwanki ba ne, ni 'yan uwana ne, kuma dan ubanki yau sai kin faɗa min ko 'yan uwan waye a gidan nan." Belt ɗinsa ya cire tare da dawowa kanta. Sanin Halinsa ya sa ta saki Bilkisu ta ruga a guje tana ihu yana binta. Ganin da gaske yake yi ya sa ta shiga keta ihu tana faɗin, "Wayyo yaya, don Allah kar ka duke ni, da zafi wallahi. Mom, ki cece ni, wayyo na bani wallahi yaya, 'yan uwana ne su, 'yan uwana ne su yaya, wallahi na tuba." Mahmud babban yaron Alhaji Bashir mai furnitures, mutanen da ya yi suna wajen riƙon gaskiya da amana, yana da mata biyu da yara shida, uku maza uku mata, yana matuƙar kula da iyalansa yadda ya kamata. Babu wani abu da za su nema su rasa in dai a duniya ne, haka kuma yana kwatanta adalci tsakanin matansa da 'ya'yansa yadda ya kamata. Amma kash, har yanzu abu guda ke damunsa, shine yadda matarsa kuma amaryarsa ba ta son a zauna lafiya, wanda ya iya ƙoƙarinsa ya san ko me dalilinta ya gagara. Lokuta da dama yakan tambaye ta me yasa take yin hakan, sai ta ce masa ba komai. Hajiya Aisha ita ce uwar gidansa, mace mai haƙuri, juriya da kuma kamun kai. Abu mafi girma mafi burgewa a tare da ita shine gaskiya. Mace ce kaifi ɗaya, ba ta son munafurci a rayuwarta, shi yasa Alhaji Bashir ke matuƙar ƙaunarta a ransa. Sun yi aure ne da ita bisa zaɓin iyaye, kuma sai Allah ya sa aka dace, suna ƙaunar junansu sosai. Bayan sun yi aure ne da shekara 7, Hajiya Aisha ko ɓatan wata bata taɓa yi ba balle a sa ran haihuwa. Mahaifin Alhaji Bashir ya auro masa 'yar amininsa mai suna Husaina. Haka Alhaji Bashir ya yi wa mahaifinsa biyayya, ya zauna da Husaina bisa amana ba don yana son ta ba. Hajiya Husaina mace ce mai son mulkar duk wani wanda take tare da shi, kasancewar mahaifinta sarki ne yana mulkar wani gari a can cikin birnin Kano. Ko kaɗan ta tsani ta ga fifikon wani a kanta, tana da matuƙar izza da ji da kai wanda su ne suke taimakonta wajen wulaƙanta na tare da ita har ma da na ƙasa. In ka ga tana son mutum to tabbas yana bin ta ne, yana yi mata yadda take so. Abin da Hajiya Aisha kenan ta kasa ɗaukar mata, shi yasa zamansu ya kasa daidaita duk da kuwa mijin nasu na iya ƙoƙarinsa. Wata 9 cikin na 10 da kawo Hajiya Husaina, ta haifa Alhaji Bashir ‘yarsa kyakkyawa sosai. Hajiya Aisha ta nuna farin cikinta a fili duk da ana kyararta a kan yarinyar, hakan bai sa ta yi fushi ba, ta koma gefenta. Kwatsam ranar suna Alhaji Bashir ya raɗa wa ‘yarsa sunan Hajiya Aisha saboda tausayin da yake ji na bata haifa ba, kuma ya hakan ne saboda yana ya faranta mata kamar yadda take ƙoƙarin faranta masa cikin dukkan al'amuransa. Haka kuwa aka yi, Hajiya Aisha ta yi farin ciki sosai tare da yi wa mijin nata godiya, tana kuka don tsabar jin daɗi. Lokacin da Hajiya Husaina ta ji sunan ‘yarta ba ƙaramin baƙin ciki ta yi ba, duk da soyayyar da ake yi wa yarinyar hakan bai hana ta fatar ina ma bata haife ta ba. Kwanaki 2 da suna yarinyar ta koma sanadiyyar typhoid da ta yi mata mugun kamu. A maimakon Hajiya Husaina ta damu, sai ta nuna ita gara ma da yarinyar ta koma, duk da tako tana jin raɗaɗin rashin ‘yar tata a zuciya. Sosai Aisha ta yi kukan rashin takwarar tata tare da fatan Allah ya ba su wata mai albarka. Haka ta fannin Alhaji Bashir ya damu matuƙa da rashin yarinyar saboda son da yake yi mata. Daga ƙarshe dai duk suka tattara suka bar wa Allah ikonsa. Bayan shekara ɗaya Husaina ta sake haifo yarinya kamar ta sak da Alhaji Bashir, amma cikin ikon Allah ko minti 10 bata yi a duniya ba ita ma ta rasu. Wannan karon kam Hajiya Husaina ta fi kowa shiga tashin hankali, ta yi kuka sosai rungume da yarinyar bayan ta rasu. Halin ɗa da mahaifi sai da aka yi da gaske sannan aka raba ta da gawar yarinyar. Bayan wasu kwanaki Husaina ta fara ɓullowa da makircin wai Hajiya Aisha ke kashe mata yara don ita bata haihuwa. Haka ta bi dangin Alhaji tana cewa ai asiri ne Hajiya Aisha ke yi mata, yaranta na mutuwa don ita bata haihuwa.
Nan take Aisha ta fara samun matsaloli da dangin mijinta, ciki kuwa har da mahaifiyarsa da ke matuƙar son ta. Ƙaunarsa ƙwaya ɗaya, ƙanwarsa ƙwaya ɗaya kaɗai take jin sanyinta, wato Hafsat, ita ma saboda jininsu ya haɗu da ita tun kafin a kawo Hajiya Husaina. Ta riga ta san halinta kuma ta san me za ta iya yi da wanda ba za ta iya ba, shi yasa ba ta shiri da Hajiya Husaina ko kaɗan. Alhaji Bashir na jin surutun da ke yawo cikin danginsa wai Aisha na kashe masa ‘'ya'ya saboda ita bata haihu ba, amma daidai da rana ɗaya bai taɓa bari suka yi tasiri zuciyarsa ba. Wannan abun ya matuƙar ƙona wa Husaina rai, don haka ta fara kukan wai Hajiya Aisha ta riga ta shanye Alhaji, baya ganin laifinta, dole ita ma ta tashi tsaye. Wannan karon wata 10 Husaina ta yi bayan haihuwarta ta sake haifo santalelen jaririn ta kyakkyawa kamar ba ita ta haife shi ba. Kowa farin ciki a fuskarsa baya misaltuwa, ana ta faɗin Alhaji ya samu magaji. Aisha kuwa duk yadda ta so ta ga yaron ta ɗauke su, haka aka hana ta, cewar su wai umarnin mahaifiyar Alhaji ne ta ce kada a bari ta ɗauki yaron. Ran Alhaji ya matuƙar ɓaci akan wannan abun da aka yi mata, don haka ya riƙo hannunta suka bar ɗakin, tunda Aisha take bata taɓa kukan rashin haihuwa ba sai yau. Kuka mai tsanani da ban tausayi ta fashe da shi tana cewa, ya Rabbi, ya Allah, ka bani haihuwa. Cike da tausayawa ya rungumo ta, amin Aisha, ki yi haƙuri, komai yana da lokaci, insha Allah ke ma naki na zuwa. A nan ta ci gaba da kimanta tana tambayar sa me ta yi da Hajiya ta hana ta ɗauke ɗansa, jininsa shi kaɗai. Haƙuri kawai ya dinga bata tare da kalamai da za su kwantar mata da zuciya a ransa, kuma yana jin raɗaɗin zafin kukan da Aisha ke yi da kuma abin da aka yi mata. Tun daga ranar ya ɗau alƙawarin ko dukiyarsa za ta ƙare tun daga nan ƙasar har zuwa ƙasashen waje sai ya kai Aisha an nema mata maganin matsalar da ta hana ta haihuwa. Ita ma ta haihu. Haka aka ci gaba da hidimar biki. Aisha bata taɓa ɗaukar jaririnta ba, ga wani irin masifar son yaron da Allah ya azo mata. Ana gobe suna sai ga Hafsa ƙanwar Alhaji ta iso wajen biki. Da yake a can Borno ta yi aure har da yaranta biyu, shi yasa bata samu isowa da wuri ba. Nan yayin nata ya zayyana mata abin da Hajiya ta ce, da yake shi ma baya da abokin kaiwa kukansa ko shawara sai ita, kasancewar tana da hankali da tsinkaya, gashi ita ce auta a ɗakinsu. Cikin ɓacin rai ta ce, haba yaya, wallahi ka bani mamaki, yanzu dan sun ce haka sai ka biye musu? Tana ji tana gani jinin ka yi mata wahalar ɗauka da gani, to wallahi tun daga Husainar har zuwa munafukan da ke tare da ita ba su isa ba. Cike da isa ta bar falon nasu ta nufi ɗakin Husaina, ko kallon waɗanda ke wurin bata yi ba, ta ɗauko jaririn. Ta yi fitowarta da shi tana hucin irin baka isa ɗin nan ba. Kai tsaye ta shiga da shi ɗakin Hajiya Aisha da ke kwance a kan gado, tunanin duniya duk ya biya ishe ta. Ta kwantar da shi daidai fuskar ta haɗe da cewa, ga ɗanki nan na kawo miki, ki gani kuma ki ɗauke sa in ji ni babu wanda zai hana. Rungume sa Aisha ta yi cike da soyayya tana tofa masa addu'o'in kariya, fuskar ta ɗauke da farin ciki tamkar an ce ya zama nata. Nan Hafsa ta yi ta bata haƙuri da faɗin ta cire wa kanta damuwa, komai yana da lokaci. Sosai Aisha ta ji daɗi ta yi mata godiya. Alhaji ne ya shigo ɗakin yana kallon yadda Aisha ta yi kyau da jaririn a hannunta, ya ce, Masha Allah, ke ma Allah ya kawo miki naki rabo mai albarka. Duk suka amsa da amin. Tunda aka haifi Mahmud, Husaina bata sake haihuwa ba sai da ya shekara 10 da wata 5 sannan Husaina ta samu ciki ta haifo ‘yarta. Har lokacin Aisha shiru bata haihu ba, sun karaɗe duk wasu ƙwararrun asibiti da ke ƙasar nan amma ba a dace ba. Ranar suna aka raɗa wa yarinya suna Basma. Ba a jima da haihuwar Basma ba wajen aikinsu Alhaji aka tura shi ƙasar Egypt ya yo kwas ɗin shekara 2. Hakan ya sa ya fara tafiya da Aisha shi ma. Sai da aka yi daru da Husaina kafin ta amince. Ai kuwa suna isa Alhaji ya maida hankali sosai wajen kai Aisha asibitoci ana duba lafiyarta. Duk da haka dai ba a dace ba har shekarar ta ƙare. Bayan sun dawo kuma sai ga Husaina ta fara laulayi. Lokacin Basma na da shekara 1 da wata 2 da haihuwarta, don haka ta cire ta a nono. Alhaji ya so barin Husaina gida ya komawarsa shi kaɗai tunda cikin nata Baya bata wahala, ga kuma ƙaramar yarinya a gabanta, abin zai zame musu lalura idan ya tafi da ita, don haka sai ya tunanin ya bar ta a gida. Aisha ce ta nuna masa illar da abin zai haifar, ƙara ya tafi da ita, in ya so ita ma ya kai ta asibiti har ta samu lafiya. Nan yake tambayar ta to ya za a yi jinyar ta ga Basma da bata yi wayo ba. Murmushi ta yi ta ce idan ka amince ita ma mominsu ta amince, to ku bar mu babana da Basma a wurina, insha Allah zan kula maka da su kafin ku dawo. Ko da Alhaji ya faɗa wa Husaina cewar za a bar Mahmud da Basma hannun Aisha, ƙin amincewa ta yi, sai da ya nuna mata idan har bata amince ba to shi ba inda zai je da ita, ta zauna gida saboda ba zai iya kwasar yara ya je da su wata ƙasa ba. Gashi ita da za ta kula da su ba ta da isasshen lafiya, sannan ta amince ba don ranta ya so ba. Bayan tafiyar su Husaina ƙaddara Egypt, ƙasar Egypt, Aisha ta rungumi yaran hannu biyu kamar ita ta haife su. Suna samun kula da tarbiyya a wajenta sosai. Watan su 2 da tafiya, kwatsam Aisha ta fara ciwo, tana zuwa asibiti aka tabbatar mata da cewa tana ɗauke da juna biyu ɗan kimanin wata 4. Sai ta ji abin kamar a mafarki saboda lokacin shekarar ta 19 da wata 7 kenan bata haihu ba. Sai da Aisha ta je kusan asibiti 5 saboda ta gasgata cewa tana da ciki, ana tabbatar mata da cewa tana da juna biyu sannan ta yadda. Ta yi farin ciki sosai don har da kuka ta yi, sannan ta yi ta yi wa Allah godiya don ni'imar da ya mata. Hafsat ta fara yi wa albishir, ita kuma ta kama bakinta kar ta faɗa wa kowa sai dai idan ya fito a gansa, hatta yayin nata cewa ta yi kar a faɗa masa sai in ya zo mata nan da wata 3 ya ga kyakkyawar tarba. Haka kuwa aka yi, sai da ya zo ya gane wa idonsa, tsabar farin ciki har ɗaukar ta yi kamar ƙaramar yarinya, yana dariya tare da yi wa Allah godiya yana nuna masa wannan ranar. Lokacin da labari ya je kunnen Husaina, ba ƙaramar tsanar Aisha ta ƙara ji a ranta ba. Ita dai Aisha ta zama mata ƙadangaren bakin tulu, gashi dama Hausawa na cewa hassada ga mai rabo taki ce. Bayan wata 2 Husaina ta haihu, ta haifi ‘yarta da aka raɗa wa suna Batul. Bayan sati 3 ita ma Aisha ta haifo santaleliyar ‘yarta da aka sha biki bidiri ta ci suna Bilkisu. Daga lokacin Husaina ta sake dage zamtse wajen ƙarfafa ƙiyayyar da take yi wa Aisha da ganin cewa sai ta raba Aisha da Alhaji. Amma da yake Aisha ta riƙe Allah sosai, babu abin da ya faru da ita. Bayan haihuwar Batul da Bilkisu, sai da Husaina ta yi haihuwa 3 yaran ba sa zuwa da rai kafin ta sake samun wani cikin. Lokacin su Bilkisu na da shekara 8 da haihuwa. Ta haifi ɗanta aka raɗa masa suna Bassam. Bassam na da shekara 3 da haihuwa, su kuma su Bilkisu na da shekara 11. Aisha ta samu ciki ta haifi ɗanta Bilal. Ganin yanzu Aisha na da yara 2 ita kuma 4 ya sa Husaina ta fara kora wa Aisha jawabi da hantarar yaranta, amma Aisha bata taɓa tanka mata ba, sai dai ta yi ta haushinta in ta gaji ta bari. Yanzu kam Alhaji Bashir ya tara familinsa gwanin ban sha'awa, yadda Hajiya Aisha wato Ummi uwar gidansa kenan take da 'ya'ya 2, Bilkisu da Bilal, ita kuma Hajiya Husaina small mom kenan wato amarya take da yara 4. Mahmud, Basma, Batul da kuma Bassam. Mahmud shine babba yana da shekara 27, sai Basma da ke bi masa tana da shekara 16, sai Batul da Bilkisu suna da shekara 14 zuwa 15, sai Bassam yana da shekara 7, Bilal kuma yana da shekara 3. Mun dawo labarinmu. Kafin Batul ta rufe baki ta ji saukar belt a jikinta, cikin wata iriyar kasalalliyar murya ta samu damar yin ihu da ya sa Small Mom rugowa a guje ta tura Mahmud gefe tana faɗin, amma wannan yaro baka san ciwon kanka ba wallahi. Yanzu akan waccan munafukar yarinya kake nema ka yi wa ‘'yar uwarka ciwo? To wallahi tunda na ga rashin hankalin naka na nema ya wuce gona da iri sai na saɓa maka rai. Shashasha da bai san inda ke yi masa ciwo ba. Cikin daƙalalliyar murya da ke nuna ƙololuwar ɓacin rai Mahmud ya ce, amma mam kina jin maganganun da take faɗa ko? Ko kaɗan ba su dace ba, don me za ta yi haka? Sake da baki Small Mom ke kallon sa kafin ta jefa masa wata iriyar muguwar harara tare da sakar masa daƙuwa tana cewa, ungwanan mara kunyan yaro, anya Mahmud ni na haife ka kuwa? Anya ba musayar ka aka yo mini a asibiti ba? Har wani tambaya na kake don me take yin haka? To don ubanka take yi, na ce don ubanka take yi, ka ji ko? Me abun ɓacin rai da har zaka kai wa ‘'yar uwarka duka? Idan ka ce su ‘'yan uwanka ne, ita ɗin me?
Me taka da zaka nemi illata min ita akan waɗannan zuri'ar da basu gaji arziki ba sai dai su ci banza? Da ƙarfi Mahmud da ke duƙe da kansa ƙasa ya ɗago yana kallon gefen da su Ummi ke tsaye saboda yadda take nauyin maganar da mom ɗinsa ta faɗa, don ya san da gangan su Mom ta faɗi haka saboda kawai a ɓata wa Ummi rai. Cikin sa'a ya ga Ummi ba ta wajen, tunda Ummi ta ga su Mom ta fara faɗa ta ja hannun Bili, har lokacin Bilal na saɓe a kafaɗarta, ta bar falon. Wata iriyar ajiyar zuciya Mahmud ya yi tare da cewa alhamdulillah, sannan ya jefa wa Batul da ke tsaye a bayan su Mom tana shafar kafaɗarta tana hawaye na belt ɗin da ya shimfiɗa mata a jiki ya ce, "Kuma ki tabbatar kin kai mini abuna ɗakina." Please mom, ki yi haƙuri, ki daina faɗar irin waɗannan kalaman saboda samu da rashi duk na Allah ne. Wannan abun da kike yi babu kyau, tamkar tunarin ne kike yi wa waɗannan daƙiƙiyar yarinyar. Mahmud ne ya sake faɗar haka bayan ya maida kallonsa ga Mom da tun ɗazu ta ƙara hasala da kalamansa. A zuciya ta ɗauko belt ɗinsa da ya jefa wa Batul don ta kai masa a ɗakinsa ta nufa wurinsa da shi. Kai yaron nan, bari na yi maganinka tunda na ga kana nema ka sannan banza da wofi, tun kafin ka zo duniya nake shan wa'azi. Da gudu Mahmud ya bar falon yana dariyar kalaman mom ɗinsa, a zuciyarsa kuma yana roƙon Allah da ya sauya mata rayuwa ta gane cewa su ma fa su Bilkisu ‘'yan uwansu ne. Bai kamata ta dinga neman raba musu kai ba saboda zafin kishi. Da wannan tunanin ya nufi part ɗin Ummi, zaune ya tarar da ita tana yi wa su Bilkisu faɗa akan su daina zuwa suna yi wa su Mom abin da zai sa ta dinga dukansu ko kuma ta hantare su. Cikin shashshekar kuka Bili ta ce, "Ummi, ba fa abin da muka yi mata, kawai dai ita ta tsane mu ne, ba ta son mu, ba ta so mu raɓi ‘'yan uwanmu, shi yasa take mana haka." Kash sister, ba haka bane ba, kawai baki fahimci mom bane kamar yadda ita ma wani dalili yasa ta kasa fahimtar matsayinku a wurinmu. Mahmud ne ya faɗi haka tare da dafa kafaɗar Bilkisu. Ummi, don Allah ku yi haƙuri, ku fahimci mom ɗina kuma ku yi mata uzuri. Wallahi ni kaina bana son abin da take yi. Ya ƙarasa maganar tare da zauna a gefen da Ummi take, ya riƙo hannun Bilkisu yana cewa, "Please sister, ku ƴan uwana ne, kada ku riƙi mom ɗina a matsayin mai laifi, ku ɗauka tana yin kuskure ne. Da lokaci yayi za ta gyara insha Allah." Yatsansa ya sa ya goge wa Bilkisu hawayen da suka zubo mata. Murmushi Bilkisu Japanese dariya ce ta kubce wa Bilkisu, ta ɗan kai masa duka cikin shagwaɓa haɗe da rungume sa cike da tsantsar so irin na ɗan uwa da ‘'yar uwa. Allah yaya, bana son sunan nan da kake yi min, dariya yake bani wai Bilkisu Japanese. Ina ni ina su wajen kyawun, duk da dai an ce su ma ba kyau ne da su ba. Lallai Bilkisu Japanese na da kyau, shi yasa ma na iya haɗa kyawunki da su saboda yadda kike kama da su. Ni kam na san sai na yanga wajen aurar da ke don ke ɗin kyakkyawa ce. Kallon Momi yayi da tun ɗazu ita ma take kallonsa tana mamakin yadda Allah ya fidda shi na musamman a cikin ‘'yan uwansa, sannan ya ce, "Ai ina ganin garin yawon shaƙatawar da Ummi suka je ita da Daddy aka samo cikinki a can a garinsu, shi yasa kika yo kama da su." Murmushi Ummi ta yi tare da shafa kansa. A gaida babana, Allah ya yi maka albarka, yanda kake kula da farin cikin mu ko mahaifinka iya yanda zai yi kenan. In dai mom ɗinka ce, ni bana ganin laifinta tunda ni ce babba dole na yi haƙuri da duk abin da za ta yi a gidan nan. Dama shi babba a duk inda yake dole ya kasance mai haƙuri don da shi ne na ƙasan za su yi koyi. Amma kai ma ka rage fushin nan naka, yanzu da an barka sai ka ji wa Batul ciwo saboda ta taɓa maka ‘'yar uwa, kai mai ‘'yar uwa ko? Amma Ummi, ai laifinta ne, ba ta da kunya wallahi. To ka dai rage fushin nan zuciyar nan, ka ji babana? Shikenan Ummi, Allah ya bani ikon ragewa. Ummi, bari na je, ga kiran sallah can na ji an fara yi a masallatai. Muryar Bilal da ke can gefe kwance ya ji yana faɗar, "Ya ni ma zan bi ka na yi sallah." Hannu Mahmud ya sa ya ɗago Bilal daga kwancen yana cewa, "Yauwa my brother, taso mu je, daga nan in mun dawo mu biya in sai maka sweet, za ka sha ko?" Wayyo ya, ni ma zan sha, ka siyo min har da chocolate. Ba za a siyo da ke ba, kin yi girma da yawa. Ummi, kin dai ji Bilal ko? Ina ruwansa, ai ba da shi nake ba, sai na kama shi zan doke sa Ummi ki ce na zama babbar banza, bacin shi ke fara jana. Bili ta ƙarashe maganar cikin shagwaɓa tana neman kamo hannun Bilal da ke sauri. Mahmud ya ja baya yana dariya, ita kuma Ummi ta riƙe hannunta cikin dariyar yadda 'yar shekara 14 ke neman yin faɗa da ɗan shekara 3, ta ce, "Haba Bilkisu, ai da gaskiyar Bilal, wai bacin sweet ɗin a haɗo miki da chocolate, yo ai ke ce chocolate ɗin." Bubbuga ƙafa Bilkisu ta shiga yi tana neman yin kuka ganin yadda Ummi ta yi bi bayan Bilal, kuma ya ga Mahmud na yi mata dariya. Da sauri ya ajiye Bilal cikin zolayarta don ta huce yake faɗin.
Ji a jikina na fasa ɗaukar ka a hannu, zan ja ka mu tafi tunda kake tsokanar Aunty Billy. Ƙyale sa my sister, ba chocolate kaɗai zan siyo miki ba, har da duniya bisa tsinke. Wato lollipop zan siyo miki. Wani irin tsallen jin daɗi ta yi da ya sa Bilal tsorata ya ɓuya bayan Mahmud, ya zata a kansa Billy ta yo ta doke sa. "Thank you yayana," ya faɗa tare da runguwa da gudu ta shige ɗaki tana murmushi. Shi kuwa sake ɗaukar Bilal ya suka bar part ɗin. Girgiza kai Ummi ta tana dariyar shirme da ƙuruciya irin na 'yar tata. Sannan ita ma ta wuce bedroom ɗinta don yin sallah. Ɗauke da Bilal Mahmud ya nufi part ɗin mominsa yana ba sa labarin yadda suka yi wa mom ɓarna. Ashe Bassam ne ya taka gefen gadon mom suna wasa shi da Batul, garin ta kama sai ya faɗo wa madubin mom, shine fa kwalaben humrorinta da turarukansa suka fashe. Shi kuwa Bilal na ganin haka ya je ya taya su ɗauke waɗanda suka fashe ɗin, wanda ba su fashe ba kuma suka mai da su kai. "Ayya, sorry brother, me yasa ka ƙi faɗa wa mom gaskiya?" Daidai nan suka iso ƙofar shiga ɗakin mom. Kafin ya ba su amsa, turjiya Bilal ya fara yi saboda tsoron mom baya so ya shiga ɗakin. Ajiye shi a ƙasa Mahmud ya yi tare da riƙo hannunsa suka shiga ɗakin. Cikin ɗari-ɗari Bilal ke shiga yayin da ya rirriƙe Mahmud tare da ɓuya a bayansa, abin har ya so ya ba Mahmud dariya. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Fari ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.